Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tafi mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma, ko su tuntuɓe mu ta text message ko WhatsApp ko a lokacin da muka ba da. Wannan wani taimako ne musamman, akwai bayan Allah da suke nesa, kuma yanayin tattalin arziki da kuma yanayin halin da ake ciki yakan sa wasu ba sa iya turowa a ba su magani. Shi yasa muka yi dama tun farko mun buɗe ne saboda mu ba da. To shi yasa yanzu kamar abin da ya shafi a iska, wato jinnu kenan ko sammu, a yi mutum asiri ko sihiri in ji Hausawa. To ga wani haɗi nan guda biyu kacal da za ku riƙa haɗawa kuna amfani da shi fi sabilillahi. Duk wanda ya ji ya gaya ma wanda bai ji ba. Guda biyu kacal in dai za a same su a inda kake, ba ci ake ba, ba sha ake ba, ba shafawa ake ba, turare ake yi. Wannan waɗansu abubuwa ne za a samu a amfani da su. Shine ganyen gamji. Duk wanda yake kawai ya san me ganyen gamji, wanda ma bai sani ba idan ya je siye ya ce a bashi ganyen gamji. Ganyen gamji ya kai kusan faɗin hannuna, wani ma ya kai biyun hannuna faɗi gare shi. To wannan ganyen gamji shi za a samu daidai gwargwado, kamar yanda za ka haɗa ɗin ka ci gaba da amfani da shi, in ya ƙare za ka ci gaba da haɗa. Aƙalla a ce ganyen gamji ya samu kamar ƙwaya biyar. Sannan sai a samu saiwa, saiwa wato jijiyar tumfafiya kenan, saiwar tumfafiya. In ka ji an ce saiwa, sunanta jijiya. Kowane ice yana da jijiya. To wannan jijiyar tumfafiyar ita za a samu, ita kuma kamar cikin hannu haka. To waɗannan abubuwa guda biyu su za a samu, sai a shanya su su bushe. Idan an shanya su sun bushe, sai ya zamanto an haɗa su guri ɗaya, an daddaka su, ba wai lukui-lukui ba, an ɗan daddaka su, an surfa su haka. To waɗannan abubuwa su za a samu, sai a samu garwashi da safe ne ko da daddaren za ka kwanta ko in za ki kwanta, sai ki riƙa ɗiba kina turaren jikinki gaba ɗaya. Ka riƙa ɗiba kana turaren jikinka gaba ɗaya. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, duk wani mugun baƙin aljani da jan aljani da kuma wanda suke bin dare domin su ga bayanka da kaza da kaza, in dai kai wannan, bi iznillahi rabbi, sai dai su abin ya koma musu. Ga kaɗan daga cikin abin da yake amfani da shi. Wannan maganin yana maganin kumburin jiki ta dalilin iska. Akwai wanda iska, wato jinnu, suka shige su daga jikinsu yana kumburi, to yana magani. Yana maganin ciwon kai na iska. Akwai ciwon kai kamar yadda muke kiran masu alaƙa da harkokin jin da za ku ji suna gaya muku akwai ciwon kai na iska. In kina wannan hayakin ko kana wannan hayakin, in Allah ya yarda za ka rabu da wannan ciwon kai na iska. Wato idan ana haɓo, haɓo shine kaga jini yana fita ta hancin mutum. To duk mutumin da yake wannan, in dai wannan haɓo na iska ne, kai ko ba na iska ba ne, in dai kana wannan hayakin na ganyen gamji da saiwar tumfafiya, insha Allahu za ka rabu da wannan wato haɓo. Domin maganin wato tsananin ciwon kai na ɓangare ɗaya ta dalilin sihiri. Akwai wani ciwo yana nan zaka ga daga nan zuwa nan kawai yake ciwon nan, ba komai. To duk wanda yake fama da wannan, shi ma ya riƙa wannan hayakin, in Allah ya yarda zai rabu da shi. Sannan kuma domin magance ƙaiƙayin jiki da ƙurajen jiki, shi ma wanda ya fuskanci iska na jinnu, to kai hayaƙin wannan ganyen da wannan saiwar, in Allah da za ka rabu da su bi iznillahi rabbi. Sannan domin maganin fargaba da jin tsoro da kamar an ɓata ka ji kawai kamar an daka maka tsawa, ko kuma kamar an daka miki tsawa, ko kuma ki ji kawai tsoro kike ji, ko ki ji kamar ana binki a baya, riƙa samun ganyen gamji da saiwar tumfafiya ki haɗa ki riƙa amfani da shi, za ki mana addu'a in Allah yarda. Domin kowane iska da yake faɗo mace cikin dare idan tana kwanciya, ko ta ga mace tana zuwa wajen tana tattaɓa ta, ko namiji yana saduwa da ita, ta riƙa yin hayaƙin wannan hayaƙin da muka faɗa na gamji da saiwar tumfafiya, in Allah ya yarda sai kin rabu da shi.
Kaɗan kenan daga ciki, suna da yawa. Yanzu na baku kaɗan daga ciki. To in Allah ya yarda nan gaba kuma zan ƙara faɗaɗawa. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da 'yan uwa musulmi domin su masu gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.